A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa a Najeriya masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama na nuna damuwa akan yadda al'ummar Fulani ke shan tsangwama a wasu wurare na ƙasar. Talata yau ma muna tafa da shirin Allah ɗaya gari bamban wanda Ramatu Garba ke gabatarwa, amma kafin nan ga labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniya. Sojojin Isra'ila sun tilasta kwashe mutane a asibitin Indonesia da ke arewacin Gaza, kuma da yawa daga cikin majinyata, wasu daga cikinsu da kafa, sun isa wani asibiti mai nisan kilomitoci a birnin Gaza, in ji ma'aikatar lafiya ta yankin a ranar Talata. Asibitin Indonesia na ɗaya daga cikin wasu ƙananan asibitocin da suka rage a Gaza a gefen arewacinta, wanda ke fuskantar matsin lamba na sojin Isra'ila kusan watanni 3. Isra'ila ta ce farmakin da take kaiwa a kusa da wasu ƙauyuka uku na arewacin Gaza da ke kewaye da asibitin yana auna mayaƙan Hamas, amma Falasɗina na zargin Isra'ila da ƙoƙarin ƙwatar wani yanki ta hanyar rage yawan jama'a a arewacin Gaza. Isra'ila ta musanta wannan zargi. A yayin da ƙungiyar Hayat Tahrir al-Sham ke ƙara ƙarfafa iko a ƙasar Siriya bayan hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad, da dama daga cikin al'ummar ƙasar Siriya na fargabar tasirin ƙungiyoyi masu tsauran ra'ayi a cikin ƙungiyar. Ƙungiyar HTS da Amurka ta ayyana a matsayin ƙungiyar ta'addanci ta zama mai mulkin ƙasar Siriya bayan kifar da gwamnatin Assad a ranar 8 ga watan Disamba, bayan farmakin da 'yan tawaye suka kwashe kwanaki 11 ana yi. Ƙungiyar da a baya ake kira Al-Nusra Front, HTS, ita ce babbar ƙawar Alƙa'ida a Siriya har zuwa shekarar 2017, lokacin da ta yanke alaƙa a hukumance da ƙungiyar ta'addancin ta duniya. Tun bayan ƙwace iko a birnin Damascus, shugaban HTS Ahmad al-Shara, wanda aka fi sani da sunansa Abu Muhammad al-Julani, ya ɗauki matsaya mai sassaucin ra'ayi, inda ya alkawarin kafa ƙasar bisa haƙuri da zaman tare a tsakanin ƙabilu daban-daban na ƙasar da ƙungiyoyin addini. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yunwa a Sudan ta faɗaɗa zuwa yankuna biyar, kuma mai yiwuwa ne za ta bazu zuwa wasu biyar nan da watan Mayu, kamar yadda hukumar sa ido kan yunwa ta duniya ta bayar da rahoton yau Talata, yayin da ɓangarorin da ke faɗa da juna ke ci gaba da daƙile ayyukan jin kai da ake buƙata don kawar da ɗaya daga cikin matsalolin yunwa mafi muni a wannan zamani. An tabbatar da yanayin matsanancin yunwa a Abu Shok al-Salam, sansanoni biyu na 'yan gudun hijira a cikin Alfashir, babban birnin arewacin Darfur da aka yi wa ƙawanya, da kuma wasu yankuna biyu a kudancin Kordofan, a cewar kwamitin nazarin yunwa na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Rarraba matakin abinci ko IPC, kwamitin ya kuma gano cewa yunwar da aka fara ganowa a watan Agusta tana ci gaba da wanzuwa a sansanin Zamzam da na arewacin Darfur. Kwamitin, wanda ya tantance tare da tabbatar da binciken yunwa, ya hasashen cewa yunwa za ta faɗaɗa zuwa wasu yankuna biyar a arewacin Darfur, Umkada da Melit da Alfashir da Tawisha da Allait nan da watan Mayu. Kwamitin ya bayyana wasu yankuna 17 a faɗin ƙasar Sudan da ke fuskantar barazanar yunwa. Daga ƙarshe, shugabannin Taliban a Afghanistan sun gudanar da taruka a yau Talata da wata tawaga daga makwabciyar ta Pakistan, lamarin da ke nuni da komawa irin wannan hulɗar bayan shafa tsawon shekara guda ana zargin ta'addanci. Muhammad Sadiq, sabon manzo na musamman na Pakistan kan harkokin Afghanistan, ya jagoranci tawagar ƙasarsa a tattaunawar da suka yi a birnin Kabul da ministan harkokin wajen Taliban Amir Khan Muttaqi da ministan harkokin cikin gida Sirajuddin Haqqani da dai sauransu. Ofishin Muttaqi ya bayyana a cikin wata sanarwa bayan taro cewa tawagogin sun mayar da hankali ne kan inganta hulɗar diflomasiyya da kasuwanci da zirga-zirga tsakanin ƙasashen da ke da kuma iyaka kusan kilomita 2,600.
Sarfilu Hashim Gumel kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Yanzu kuma bari mu shiga babin rahotanni. Yayin da al'ummomi ke ci gaba da kokawa akan matsalar rashin tsaro a Najeriya, masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama na nuna damuwa kan yadda al'ummar Fulani ke shan tsangwama a wasu wurare na ƙasar. Daga Sokoto, Muhammad Nasir ya aiko mana da wannan rahoto.
A lokutan baya, duk lokacin da aka samu rahoton kai hari ga wata al'umma, mutane kan saukar da haushi ga kabilar Fulani da ke zaune kusa da su, saboda akasari su ne aka fi zargi da hannu ga harin ta'addanci. Sai dai daga baya abin ya soya zuwa kaiwa Fulani hari ko da ba a samu rahoton kai harin ta'addanci ba, abin da ya sa al'ummar Fulani ke ta kokawa akan wannan.
Suka kashe mutum biyu, ɗaya daga nan suka yi mishi yankan rago, na biyu kuma sun tafi da shi sun ɗaure mai ido, sun ce ba za su kashe shi nan ba sai sun gana mai arkane.
Kaɗan kenan daga cikin ƙorafe-ƙorafen da Fulani ke yi akan yadda suke samun tsangwama daga waɗanda suka kira da suna 'yan sa kai. Su ma masu fafatukar kare haƙƙin bil'adama na nuna damuwa akan wannan batun, kamar yadda jami'in gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama Ibrahim Adamu Tudun Doki ke cewa.
Mahi yawan wuraren da suke zuwa ba wai sansanin 'yan bindiga ba ne, wato barayin masu kidnapping din, sai dai sansanin makiyaya ne waɗanda kuma ba su ji sun gani ba. Za a ga wurin akwai ƙananan yara, tsofaffi da mata, su ne suka yi horma su kashe na kashewa, kuma wasu su tafi da su.
Dr. Abubakar Usman Riba fitaccen malamin addinin Musulunci ne a jihar Sokoto, wanda ya bayyana abin da ya gana ma idonsa irin wannan ta'addancin da ake yi wa kabilar Fulani.
Na je asibiti na tarar da mace kwance an fara yankawa, tana kwance asibiti ba ta san wanda ya zo a kanta ba. Na tarar da wanda an ka fashe makai, na tarar da wanda aka yanko daga bayan wuyansa. Bai wuce sati 2 ba akwai wasu kusan mutum biyar da aka ɗauko daga wani ƙauye nan wajen Shiuni aka kawo su nan a cikin Udus. Idan ka kalle su so ɗaya ba ka shawar ka sake kallon su. Yadda 'yan sa kai suka auka musu a gidajensu.
Rundunar 'yan sandan Najeriya ta bakin kakakinta a Sokoto, ASP Ahmad Rufa'i, ta ce a can baya ta yi ta samun waɗannan matsalolin, kuma yanzu haka ma rundunar ta karɓa buƙatar shugabannin ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah domin su zauna a tattauna su gabatar da ƙorafe-ƙorafensu.
Amma ga recent abubuwan gari kawai gaskiya yanzu har da ga mu samu wani direct conflict. Amma yanzu wani yadda alama sun rubuto muna courtesy call, amma dai mai gida bayan in ya dawo za mu kira su. In sun zo, insha Allah, duk harkar da mun kai, insha Allah I will get back to you.
Duk ƙoƙarin da ni domin samun 'yan sa kai waɗanda Fulani ke zargi suna cin zarafinsu ya ci tura. Akan haka ne na tuntuɓi jami'in tsaron al'umma a ƙaramar hukumar mulkin Gwadabawa, Malam Hudu, wanda ya bayyana cewa.
Lalle tabbas akwai 'yan sa kai waɗanda babu ba they are not recognized from the government. Tunda yanzu haka mun ma muna yanzu haka ma farauta su ma mu muka yi dan mu 'yan kwamiti ga.
Wani mai bincike akan lamuran rashin tsaro a yankin arewacin Najeriya, Dr. Murtala Ahmad Rufa'i, ya ce tun farko sun yi ta ankarar da mahukunta akan yiwuwar samun irin wannan matsala.
Mutane ne ake ɗauka 'yan ƙungiya ko kuma tsohuwar ƙungiyar nan ta 'yan sa kai, su ake ɗauka a ba su horaswa, a kuma ba su kaya da makaman aiki su yi aiki. To abin da muke jawo hankali a kai shine akwai magana cewa duka ƙabilu da a yankin da duk za a ɗauki mutanen nan a tabbatar da sun samu shiga.
A jihar Sokoto, ƙananan hukumomin da wannan lamarin ya fi shafuwa sun haɗa da Ilela, Gwadabawa, Silame da Dange Shuni. Kuma ko a jihar Kebbi an samu irin wannan matsala lokacin da Lakurawa suka kai hari a garin Mera da ke ƙaramar hukumar mulkin Augi, inda daga baya mutane suka saukar da haushi akan Fulani, suka kashe wasu, suka ƙona gidajensu da dama. Kuma hakan ya yi ta faruwa a wasu jihohin Najeriya. Muhammad.